Cece-kuce da ƙalubale ya taso tun bayan da Dr. wato Zakir ya isa garin Sokoto, wanda wato Sarkin Musulmi ya gayyace shi domin ya gabatar da wa'azi a garin Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Cece-kuce da ƙalubale ya taso tun bayan da Dr. Zakir ya je wato yin wato tafsiri a garin Sokoto, wanda kuma Sarkin Musulmi ne ya gayyace shi. Sai dai wasu na cewa wato ƙalubalen da wato Dr. Zakir ya fuskanta ko kuma Sarkin Musulmi ya fuskanta ya biyo bayan da ake magana akan cewa wato yadda ya gayyato Dr. Zakir, wato ko wato Sheikh wato Muhammad Bello Yabo, yadda zai fahimtar da Sakkwatawa su fahimci halin da karatu yake ciki kuma su fahimci yadda karatu yake, ko Dr. Zakir ba zai iya fahimtar da wato 'yan Sakkwata ba, kamar yadda ake faɗa a kafafen sada zumunta na social media. Tuni dai wasu ke magana cewa duk yaren da aka ce na uwa ne shine kaɗai za ka iya yin yare da shi, musamman ma ko faɗakar da mutane ko kira ga mutane su fahimci inda ka nufa, kuma shine hakan zai taimaka wajejen ganin cewa lallai wannan abin ya yi tasiri sosai, kuma hakan zai ba da gudunmawa 100% kamar yadda ake magana. Tuni dai ake ganin cewa wato Dr. Zakir da musamman ma wato Sarkin Musulmi ya ɗauko, tuni dai aka fara cece-kuce a kai, inda wasu ke buɗe baki suke magana akan cewa tabbat ɗauko Dr. Zakir da aka yi, lallai muna da malamai, musamman ma idan aka duba na addini, wanda suke faɗakarwa, musamman ma kuma da yare na harshen uwa, wanda kuma su ne za su iya isar da saƙon da ake tunani insha Allahu zai kai ga yadda ake buƙata, kamar yadda wasu suke magana. Tuni dai wani yake ya wallafa a shafinsa inda yake magana akan cewa lallai ɗauko Dr. Zakir da aka yi, idan aka yi duba da irin yadda wato Sheikh Bello Yabo yake, ko shi zai iya ba da gudunmuwar da wato ba lallai Dr. Zakir ya iya ba da ta ba. Tuni dai aka ci gaba da cece-kuce kan zuwan malamin wato a garin Sokoto, Dr. Zakir, inda tuni wasu ke magana akan cewa lallai zuwan Dr. Zakir wasu sun yi na'am da shi, kuma sannan ya ɗauki ɗan jama'a sosai, inda ake ta ƙoƙarin yunƙurin ma ya za a yi a gaisa da Dr. Zakir, wanda hakan kuma ya ci tura ga wasu, wanda wasu kuma ba su samu halin da ma za su ga shi ba, balantana su gaisa da shi. Shi yasa wasu ke ganin cewa Dr. Zakir dai babban malami ne na duniya, wanda kuma malami ne wanda ake ji da shi, kuma sannan Sarkin Musulmi shine ya gayyato shi. Sai dai jim kaɗan Sarkin Musulmi ya fito ya yi bayani, inda ya fito ya yi wani bidiyo mai tsawon minti 10, inda yake magana akan cewa ya kamata a daina irin wannan cece-kuce, domin kuwa su da kyakkyawan niyya suka kawo shi, kuma wannan cece-kuce da ake yi ba shi ba ne abin da za a duba, abin da ya kawo shi, musamman ma irin da'awar da wato Dr. Zakir yake yaɗawa. Sai dai wasu na kallon cewa irin waɗannan kuɗaɗe da aka kashe kamata ya yi a ce, musamman ma a halin da ake ciki, idan aka yi duba da irin yadda ake a Sokoto, wasu na ganin cewa kamata ya yi a ce tunda dai akwai manya-manyan malamai waɗanda suke iya bakin ƙoƙarinsu wajejen faɗakar da wato al'umma, musamman ma idan aka yi duba da irin su Sheikh Bello Yabo. Tuni wasu ke ba da misali da cewa irin gudunmuwar da Sheikh Bello Yabo yake ba da, ko Zakir da aka gayyato ba zai iya ba da ta ba, idan aka yi duba da irin yaren da yake da shi. Tuni dai wasu ke ganin cewa lallai yaren harshen uwa shi ke isar da saƙo yadda ya kamata, domin mutum duk yadda za ka fahimtar da shi sai ya yi fahimta da musamman ma da yaren da ya fi sani. Idan aka yi duba ko da Dr. Zakir baya cikin waɗanda ake kallo wanda yake jin Hausa, sai dai an san cewa babban malami ne na duniya, kuma babban malami ne wanda ake tunƙaho da shi. Tuni dai Sarkin Musulmi ya sha suka da caccaka, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara, a ɓangaren ɗauko wannan mutumi da ya yi, musamman ma Dr. Zakir da ake ganin cewa ɗauko shi kamar wata duniya ce ta musamman, kuma ana ganin cewa sai ka kai ma za ka iya ɗauko Dr. Zakir. Tuni dai wasu ke ganin cewa wannan ɗaukowa da aka yi ma Dr. Zakir, musamman ma idan aka yi duba da cewa an san cewa ba ƙananun kuɗaɗe ba ne za a kashe. To sai dai kuma wasu na ganin alkhairin, musamman ma idan aka yi duba da irin da'awar da za a yaɗa, ba magana ba ce wadda ya kamata a ce ana zuba cece-kuce a kai. Wasu na ganin cewa cece-kuce samsam ba abu ba ne wanda ya kamata a maida hankali a kan shi. Abin da ya kamata a maida hankali a kan shi shine, shin menene alkhairin zuwan abun? Shine ya kamata a kalli alkhairin abun, kamar yadda wasu ke bayani. Sai dai wannan cece-kuce da ake yi, an yi mamaki musamman ma ga yadda ake cece-kuce a kai. Wasu kuma na ganin cewa tabbas Sarkin Musulmi ne kawai ake biyo ta bayan shi domin a caccake shi, wasu kuma na ganin cewa ba haka abin yake ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa irin wannan caccaka da yake fuskanta babban ƙalubale ne musamman ma gare shi.
Sai dai Sarkin Musulmin bai yi wasa ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya yi sauri ya fito ya yi bayani, musamman ma a harshen Turanci, inda yake magana akan cewa lallai bai kamata a ce an tsaya ana cece-kuce ko kuma tsegunguma akan ɗauko Dr. Zakir da aka yi ba. Sannan kuma ya yi bayani masu ma'ana, sannan kuma ya yi faɗakar da mutane akan cewa ɗauko Dr. Zakir lallai ga dalili, ga kuma abubuwan da ya sa aka ɗauko shi. Saboda haka tsegunguma bai kamata a ce an ci gaba da zuba su ba, domin kuwa ba shi ba ne mafita. Mafita ita ce a dubi alkhairin abu kamar yadda yake magana. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin wannan abubuwan ba sabo ba ne, an saba da su, musamman ma a ɗauko wani abu wanda ake ganin mai kyau ne, to amma daga baya kuma wasu su koma gefe suna sukan lamarin, wanda kuma lamarin musamman ma idan aka dubi irin gudunmawar da lamarin zai ba da. Tuni dai da aka ga cewa farkon bidiyon da ya fara hitowa Dr. Zakir, an ga cewa akwai wani wanda Kirista ne, wanda tuni kuma ya zo a gaba, inda aka tabbatar da cewa za a musuluntar da shi ne, wanda hakan ya sa Dr. Zakir ya hito, wato inda ya sa wannan wato Kirista ya karɓi kalmar shahada, wanda tuni aka dinga kabbara da Allahu Akbar a lokacin, inda ake magana akan cewa lallai abin da ake gani cewa lallai zuwan shi ya yi amfani, tunda har zuwan shi ya sa ga wasu sun musulunta. Ana ganin cewa lallai babban alfanu ne a ce addinin Musulunci a koda yaushe yana ƙara samun ɗaukaka, musamman ma ta fannin addini, kuma musamman ma ta fannin waɗanda ba musulmai ba, a ce suna musulunta, suna dawowa su shiga cikin addinin Musulunci. Shi yasa ake ganin cewa wannan babbar nasara ce, kuma babban alkhairi ne, kuma babban abun a yaba ne, domin kuwa a kullum babban burinmu shine ya za a iya cewa addinin ya ƙara ci gaba. Shi yasa ake tattaunawa a kai kuma ake magana a kai. Shi yasa ake ganin a kullum ya za a ɓullo da yadda hanyoyin da za a samu ci gaba, musamman ma a ɓangaren addinin. Ana ganin dai cewa Dr. Zakir zuwan shi lallai babban al'amari ne, kuma babban abin jin daɗi ne da alfahari idan aka yi duba da irin yadda daktan yake, kuma babban malami ne wanda ake taƙama da shi. Tuni dai ake ganin cewa Sheikh Bello Yabo bai dai yi tafsiri a wannan satin ba ga yadda ake ganin an saba gani a online. A wannan dai satin ba a ga ya fito ya yi tafsiri ba, sai dai kuma wasu na ganin cewa tafsirin da ya yi dama an ga wato wani rubutu da ake magana cewa insha Allahu za a riƙa yin wato karatuttuka kamar yadda aka saba sati bayan sati. To amma tun daga wannan rubutun ba a ƙara ganin wani rubutu a shafin wato Dr. Sheikh Bello Yabo ba. Ba a ƙara ganin wani rubutu wanda aka yi magana ba, kuma hasali ma kamar yadda ake yin tafsiri na sati-sati, har yanzu ba a ga an yi wani tafsiri musamman ma ba. Idan aka yi duba da irin yadda an san cewa duk bayan sati, in dai ba wasu lamura ba ce ko kuma wasu 'yan matsaloli da suka gitta na harkokin yau da kullum, an san cewa duk sati kan fito ya yi karatu. Shi yasa ake ganin cewa tuni dai ake ganin cewa wato ainihin shi wanda ya gayyato shi, wato Sarkin Musulmi, tuni dai an yayyaba masa, musamman ma ga yadda ake ganin cewa ya yi yunƙuri. Ana dai ganin cewa Sarkin Musulmi shi ma kan shi ya ba da gudunmawa, domin kuwa ta dalilin zuwansa an samu waɗanda suka musulunta. Ana ganin cewa wannan ba ƙaramin babban nasara ba ce, shi yasa wasu ke ganin alfanun abun akan wannan ɓangaren. Shi yasa ake kallon masu cece-kuce bai kamata a ce su ci gaba da yin shi ba, inda ake kira cewa ya kamata su riƙa kallon alfanun abun, ba wai sharrin abun ba. Tuni dai ake ganin cewa duk lokacin da aka ce za a ɗaukaka kalma irin wannan, to ya kamata a ce mutum ya yi godiya ga Allah, domin kuwa abu ne mai kyau wanda aka zo da shi, amma ba ka koma gefe kana gunaguni ba. Shi yasa ake ganin cewa ire-iren irin wannan gunaguni da wasu suke yi musamman ma, ana ganin cewa abu ne wanda bai dace ba, kuma abu ne wanda bai kamata ba, musamman ma a matsayinsu da ake kallon su waɗanda suka ansa kalmar musulmi. Tuni dai ake ganin cewa Sheikh Bello Yabo na ɗaya daga cikin waɗanda yake ba da gudunmawa musamman ma a jihar Sokoto wajejen yaɗa da'awa. Ana ganin dai Sheikh Bello Yabo yana ɗaya daga cikin mutanen da ake jinjina ma musamman ma a ƙasar, yadda suke hitowa suke yaɗa da'awa. Shi yasa ake ganin cewa lallai gudunmawar da Sheikh Bello Yabo zai ba da ko Dr. Zakir ba zai iya ba da ta ba, idan aka yi duba da harshen uwa da kodayaushe ake fahimtar da al'umma da shi. Ana ganin dai cewa irin wannan dai cece-kuce bai ma kamata a ce ana ci gaba da mai da hankali a kan shi ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye, sannan kuma za mu kawo muku ci gaban wannan shiri.
Muna godiya a koda yaushe da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu, domin ko a koda yaushe muna alfahari da irin gudunmuwar da kuke badawa. Saboda haka muna godiya, sannan kuma kada ku manta ku yi mana share domin abokanan ku su samu wannan bidiyo, domin kuwa a koda yaushe mukan yaɗa abubuwan da za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar ku a koda yaushe.